Ya gama. Yanzu maganar da kake yi, kana nufin nan gaba kake tunani ko kuma so kake dai a dawo da watakila hannun agogo baya?
Ai babu abin da ba a canza shi banda ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma duk wani tsari da mutum yi, za a iya canza shi, domin mutum ne shi, tara ike bai cika goma ba, duk iliminsa, duk basirarsa. Sai a sake lale kafin a turo wannan. Dole ne a sake lale kafin a turo waɗannan kuɗaɗe ga jihohi. Wannan shine magana ta gaskiya, babu yaudara, babu ƙarya, saboda ai jama'iyyar mu ce. In ta yi daidai, mu ne za a rage wa wahalar talla. Idan ba ta daidai ba, mu za mu ringa balokoko muna kiran talakawan ku zo ku zaɓi APC da sauransu, uwa inda muka yi baya. Kaga mu za a bari da aiki. Masu mulki suna can suna mulkin su. Mu kuma mu za a bari da lungu da shaƙo da gwagwarmaya tsakanin talakawa, wasu ma su zage mu, wasu su ce makaryata ne mu, wasu su ce da mu da shugabannin duk ba mu da gaskiya. Ba abin da ba a gaya mana ba, Malam Abbas. To shi yasa nake kira ga gwamnatin tarayya ta sake lali. Magana ta gaskiya, ba a yi mana adalci ba mu da muke da yawan mutane.
To kwamanda, mu kalli waccan abu da watakila talakawa za su iya cewa abun farin ciki ne tun bayan da aka samu wancan ƙari na farashin mai, sai kuma gashi a baya-bayan nan da ana ta raɗe raɗin ma za a ƙara wannan, sai gashi ana magana cewar.